Za a ji cewa shugaban EFCC Olukayode ya umarci ma'aikatansa su bayyana kadarorin da suka mallaka. Majalisar Dattawan Najeriya ta tabbatar da ƙudurinta na sayan motocin alfarma ga mambobinta, inda ta bayyana cewa ministocin Najeriya na mallakar motocin alfarma har guda uku. Ta kuwa ƙungiyar ƙwadago ta yi gargaɗi ga gwamnatin tarayya kan jinkirin aiwatar da yarjejeniyar da suka kulla, inda ta barazana tafiya sabon yajin aiki. Daga ƙetare kuwa, za a ji cewa shugaban ƙasar Liberia George Weah zai kara da abokin hamayyarsa Boakai a karo na biyu a zaɓen raba gardama. To tare da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya ne sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da jijibin wannan safiya ta Laraba, 10 ga watan Rabi'u Thani, shekara 1445 bayan hijira ta fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 25 ga watan Oktoba na shekarar 2023 miladiya. Sai kuma gyara zama domin jin cikakkun labaran na barka da asuba. Suna na Nura Haruna Mudi, tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani. Shugaban hukumar yaƙi da masu yawa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa ta EFCC, Ola Olukoyede, da ya umarci ɗaukacin ma'aikatan hukumar da su gaggauta ayyana kadarorin da suka mallaka bisa tanadin tsarin aiki. Mai magana da 'yan hukumar ta EFCC, Dele Oyewale, shine ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa. Ya ce shugaban ya bada umarnin a wata ganawa da ma'aikata da ke kwatar EFCC a Abuja. Oyewale ya ambato Olukoyede da yana cewa dole ne a rayu ta hanyar kafa tsari tare da kyawawan misalai. A matsayin hukumar da ke yaƙi da cin hanci da rashawa, dole ne hannayen ma'aikata su kasance da tsafta, don haka wajibi ne kowa ya bayyana kadarorin da ya mallaka. Da yake kira ga ma'aikatan hukumar da su mai da hankali sosai kan yadda ake yaƙi da laifukan tattalin arziki da hada-hadar kuɗi, Olukoyede ya ce kamata ya yi a mai da irin wannan ƙoƙari wajen bunƙasa tattalin arzikin al'umma da samar da yanayi mai kyau na bunƙasa zuba jari da kuma ƙarfafa tushen tattalin arzikin ƙasa.
To idan a can birnin tarayyar na Abuja dai, duk da irin kura da ta taso a cikin 'yan kwanaki da suka gabata, yanzu haka dai majalisar dattawa ta bayar da hujja tare da ci gaba da kare matakinta na sayan motocin alfarma akan naira miliyan 160 kowace mota. Da yake zantawa da manema labarai a ranar Talata a Abuja, shugaban kwamitin ayyuka na majalisar dattawa Sunday Karimi ya bayyana cewa shirin majalisar na sayan motocin mataki ne da ya dace, inda ya bayyana cewa shugabannin majalisun guda biyu sun yanke shawarar sayan motocin alfarmar ga 'yan majalisar ne saboda ɗorewa da kuma kula da su na tsawon shekaru 4. Karimi ya kuma ci gaba da cewar 'yan Najeriya suna sa ido akan 'yan majalisa, amma suna mantawa da ministoci, domin kasancewar wasu daga cikin ministocin ma na mallakar motocin alfarma sama da guda uku, kuma suna wato kuma ba a tuhumar su. Wannan na zuwa ne kwanaki kaɗan bayan da jama'a suke ta cece kuce akan yadda 'yan majalisar za su sayi motocin alfarma da farashin sai kai naira miliyan 160 kowacensu.
Tsohon shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC, Farfesa Attahiru Jega, ya sake nanata cewa dole ne hukumar ta binciki dalilin da yasa aka gaza ɗora sakamakon zaɓen shugaban ƙasa zuwa shafin fitar da sakamakon zaɓe na INEC da ake kira da IReV. Jega ya bayyana hakan ne a ranar Talata yayin da yake magana a wata zantawa da wani gidan talabijin. Tsohon shugaban na INEC ya ce zai iya danganta da yawa daga cikin ƙalubale da ya fuskanta a lokacin babban zaɓe domin kafin ya bar hukumar da batun na'urar tantance katin zaɓe. Ya yi nuni da cewa ya kamata a yi hakan ba kawai a cikin gida hukumar INEC ba, a'a, ta hanyar da ta dace a fayyace domin gano masu laifi ga wanda ke da alhakin abin da ya faru yadda ya kamata.
To anan kuwa ƙungiyoyin ƙwadago sun bayyana rashin gamsuwarsu akan tafiyar hawainiya wajen aiwatar da yarjejeniyar fahimtar juna da aka rattaba hannu tsakaninsu da gwamnatin tarayya domin daƙile yajin aikin da suka shirya tsunduma a faɗin ƙasar nan. A sassan jihohin Najeriya dai, ƙungiyoyin na NLC da TUC sun bayyana cewa rashin aiwatar da yarjejeniyar kafin wa'adin ranar 30 ga watan Oktoba na iya kaiwa ga babu wani zaɓi illa su dakatar da ayyuka da sauran al'amuran yau da kullum a faɗin Najeriya, wanda ya ce.
Tuni suka wanda ƙungiyoyin suka ce tuni suka fara haɗa kan mambobinsu a faɗin ƙasar nan. Da yake amsa tambayoyi a ranar Talata ko akan 'yan kwadago sun gamsu da aiwatar da yarjejeniyoyin da suke tsakaninsu da gwamnatin tarayya, shugaban sashen yaɗa labarai da hulɗar jama'a na ƙungiyar NLC, Benson Opa, ya bayyana cewar gwamnati na iya yunkuri mafi kyau kuma mafi dacewa da sauri wajen aiwatar da yarjejeniyar, saboda haka babu wata alamar gamsuwa. Shi ma da yake zantawa da manema labarai, shugaban ƙungiyar TUC a jihar Ogun, Akin Lasisi, ya bayyana cewar aiwatar da mafi yawan yarjejeniyoyin suna kan teburin gwamnatin tarayya, inda kuma ya kara da cewa babban abin da ya fi muhimmanci ga jihohin ƙasar nan har ma da ƙananan hukumomi shine su riƙa biyan albashin ma'aikata.
An ba da shawarar hukuncin yanke sassan jiki, hannaye ko kafa ga masu aikata laifin fyaɗe ga ƙananan yara. Mai shari'a Eberechi Wike, alƙaliyar babbar kotun jihar Rivers kuma uwar gidan tsohon gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike, ita ce ta bada wannan shawara. Mai shari'a Eberechi ta bayyana hakan ne a ranar Talata a gefen taron alƙalan kotunan iyali da sauran masu aikin kotunan iyali karo na biyu a birnin Fatakwal, babban birnin jihar. Ta ce hukuncin da ake yi a yanzu bai yi tsanani ba, kuma ya kamata al'umma su ƙara azama fiye da ɗaurin rai da rai ko kuma zaman gidan yari na shekara 14. Ta ƙara da cewa matakin zai rage yawan masu aikata fyaɗe ga ƙananan yara.
Wasu ƙarin mutane sun mutu a hannun 'yan ta'adda a yankin Birnin Gwari da ke jihar Kaduna. Rahotanni dai sun bayyana cewa 'yan ta'addan sun yi harbi kan mai uwa da wabi, inda suka raunata waɗansu mutum uku a madatsan ruwa ta Bagoma, ƙofar Birnin Gwari zuwa garin, wato ƙofar birni zuwa garin Birnin Gwari daga jihar Neja. Daga cikin waɗanda suka rasa rayukansu akwai wani ɗan bijilanti da kuma wani ɗan gudun hijira daga yankin Dagara. A cewar shugaban ƙungiyar rajin samar da tsaro da shugabanci na gari a Birnin Gwari, Ibrahim Abubakar, al'amarin ya faru ne dab da sallar magariba a gidan mai na KBY da ke yankin Dambagoma. Da ya bayyana cewa waɗansu mutane guda uku sun samu raunuka daban-daban, yayin da 'yan ta'addan suka yi awon gaba da waɗansu mutane da dama.
Kimanin dakarun soji 25 ne ke fuskantar shari'ar kotun soji ta 82 ta rundunar sojin Najeriya bisa wasu laifuka. Ma'aikatan da ke fuskantar shari'ar dai sun fito ne daga bangarori daban-daban waɗanda aikinsu ya shafi ɗaukacin jihohin kudu maso gabas da Cross River. Babban kwamandan runduna ta 82, Major Janar Hassan Dada, ya kaddamar da kotun soji a Enugu ranar Talata. Ya ce an kafa tsarin ne bisa ga dokar rundunar sojin Najeriya, domin kotun soji na ɗaya daga cikin matakai da sojoji ke amfani da su wajen cusa da'a ga dakaru.
To, agogo na cewa ƙarfe 6 da minti 8 a Tsamiyar Doka da ke karamar hukumar Tarauni ta jihar Kano a tarayyar Najeriya. Za kuma ana iya kallon labaran namu kai tsaye daga ko'ina a faɗin duniya ta shafin sada zumunta na Facebook akan Arewa Radio 93.1. Dakace mu.
Babu shakka ilimi na samuwa ne ta hanyar samun kyakkyawan tubali tun daga matakin ƙananan yara. Hajar Memorial College da ke Hotoro Yan Dodo makaranta ce da ta kasance ta ɗaya wajen samar da dabarun koyarwa yaran su su koyi ilimi cikin sauƙi. Sun samar da ƙwararrun malamai da suke da ƙwarewa a kowane fanni na darussa tun daga pre-nursery, nursery, primary da kuma secondary. Suna da islamiyya da tahfizul Qur'an tare da kayan aiki na zamani a ɓangaren ilimin kimiyya da fasaha, science. Sun tanadi laboratory, library da kuma computer room da samun sauƙin koyo ga yaranku. Idan kuna buƙatar samarwa da yaranku nagartaccen ilimi, sai Hajar Memorial College da ke unguwar Hotoro Yan Dodo da ke cikin garin Kano. Domin nemawa yaranku gurbin karatu ko ƙarin bayani, za ku iya tuntuɓar su a wayar su 08030521497 ko 07046367070. Hajar Memorial College, ilimi da nagarta.
Domin haɓaka harshen Hausa da al'adu, kasance da Arewa Rediyo.
Gaskiya na gaji da shuka dusa, a ce kullum mutum sai dai ya dinga kashe kuɗi baya ganin sakamako. Magana nake ta makarantar yara, kin shiru.
Kai ne an baka shawara ka canza musu makaranta amma kaki.
To in na canza musu makaranta in kai su ina?
Path to Success International Academy mana, domin kuwa a Path to Success International Academy za a koya wa yaranka karatu ba coge bare ojoro.
Class.
Makarantar da ta hada da day and boarding tun daga matakin nursery, primary da junior secondary har da senior secondary, ga kuma islamiyya tare da tahfizul Qur'an, inda yaranka za su haddace Alqur'ani a cikin shekara 3 a ƙarƙashin kulawar gogaggun malamai.
To kin ga ko mun mukulli na ki bani adireshi.
Tana nan a Na'ibawa, opposite Sa'adatu Rimi College, Zaria Road, Kano. Za ku iya tuntuɓar daraktocin makarantar Alhaji Wada AA Rano ko Dr. Isa Bala a kan lambar waya kamar haka: 08032611482 ko a kan lambar 08069129741. Hakkinmu ne mu kula da ilimin 'ya'yanmu.
To madalla, za ma iya sauke manhajar mu ta Arewa Radio daga Play Store akan wayoyin salula, sannan za a iya leƙawa shafukan namu na sada zumunta domin tsokaci da bayyana ra'ayi akan labaran. Za mu tsallaka ƙasashen ƙetare, inda shugaban ƙasar Liberia George Weah zai fuskanci zaɓen raba gardama ranar 14 ga watan Nuwamba bayan ya zarce babban abokin hamayyarsa da ke wato da ƙasa da rabin jimillar ƙuri'u a zagayen farko. Hukumar zaɓen ƙasar dai ta bayyana sakamakon ƙarshe a ranar Talata, wanda ta bayyana cewa tsohon ɗan wasan ƙwallon ƙafar na duniya ya samu kashi 43.83 na ƙuri'un da aka kada a zaɓen ranar 10 ga watan Oktoba, yayin da Joseph Boakai ya samu kashi 43.44 na ƙuri'un, ba tare da samun wani ɗan takara da ya samu isassun ƙuri'u na samun cikakken rinjaye ba da za a iya ayyana shi a matsayin wanda ya nasara. Shugabar hukumar zaɓen dai ta bayyana cewa za a gudanar da zaɓen raba gardama a ranar Talata 14 ga watan Nuwamba. Irin haka ce dai aka taba faruwa ta taba faruwa na sake yin zaɓen raba gardama a shekarar 2017, wanda George Weah da ke da matasa magoya baya masu yawan gaske zama shugaban ƙasa.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci. Gwamnatin tarayya ta ce riƙe kuɗaɗen ƙananan hukumomi 774 a ƙasar nan na kawo cikas ga cigaban su. Ministan ayyuka na musamman da harkokin gwamnati Zafaniya Jisola shine ya bayyana hakan a ranar Talata a wani taron bita na kwanaki 2 wanda ƙungiyar shugabannin ƙananan hukumomi da ma'aikata ta ƙasa ta shirya. Yayin da yake jaddada cewa ƙarfin ƙananan hukumomi na bayar da muhimman ayyuka ga al'ummar ƙasa, halin da suke ciki a yanzu yana da matuƙar tasiri saboda rashin cin gashin kan harkokin kuɗi. Jisalo ya nuna da cewa lamarin ya haifar da takaici da yiwuwar ƙaruwar rashin walwala a ƙasar nan. Ministan ya ba da tabbacin cewa gwamnati za ta farfaɗo da tsarin ƙananan hukumomi ta hanyar inganta 'yancin cin gashin kai da inganta aiki da kuma haɗa kan al'umma.
Za ku saurari labarin wasanni.
Shugaban ƙungiyar ƙwallon kafa ta Everton da ya fi daɗewa a kan karagar mulki, Bill Kenwright, ya mutu yana da shekara 78 a duniya. Kungiyarsa ce ta tabbatar da mutuwar tasa a hukumance a wata sanarwa da tabbatar ta shafin sada zumunta ranar Talata, inda ta bayyana matuƙar ta baiwa mutuwar a matsayin abun baƙin ciki na rashin shugaban nata. Alaƙar Bill Kenwright zai da ƙungiyar Everton ta fara kasancewa ne tun daga shekara ta 1989, daga baya kuma ya zama mataimakin shugaban ƙungiyar a shekara ta 1999 bayan da ya samu kaso mafi yawa na hannun jarin ƙungiyar.
Abubuwan da suka faru a makamancin rana irin ta yau.
A ranar irin ta yau, 25 ga watan Oktoba a shekarar 2009 ne ƙungiyar tsageru da suka addabi yankin da ke da arzikin mai a ƙasar nan suka amince da tsagaita buɗe wuta don hawa teburin tattaunawa da gwamnati. Haka zalika, a rana irin ta yau a shekarar 1964 ne ƙasar Uganda ta zama mamba a ƙungiyar Majalisar Ɗinkin Duniya. Bugu da ƙari, a rana irin ta yau a shekarar 1940 ne Benjamin Oliver Davis ya zama a ɗan Afirka ba Amurki mai baƙar fata da farko wanda ya zama babban janaral a rundunar sojin ƙasar Amurka.
Sauraro, labarin na barka da asuba kenan a wannan safiya, amma kafin mu sallama akwai maimacin kanunsu.
Tun da farko an ji cewar shugaban hukumar EFCC Olukayode ya umarci ma'aikata su bayyana kadarorinsu. Majalisar Dattawa ta tabbatar da ƙudurin siyan motocin alfarma ga mambobinta, inda ta ce ministoci ma mallakar motoci na alfarma har guda uku. Ƙungiyar ƙwadago ta gargaɗi gwamnatin tarayya kan jinkirin aiwatar da yarjejeniya, inda ta yi barazanar tafiya yajin aiki. Daga ƙetare kuwa, shugaban ƙasar Liberia Weah zai kara da abokin hamayyarsa a karo na biyu a zaɓen raba gardama.
Da yayyafi kogi kan cika.